الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد الصادق الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune ma Allah godiya da ya ƙara tara mu a wannan darasi na Riyadus Salihin a wannan rana ta biyu, wanda wannan ranar ta yi daidai da uku ga watan Zulqaida, haka ne, uku ne, 3 ga watan Zulqaida shekara ta 1442, wanda wannan ya yi daidai da 13 ga watan shida shekara ta 2021. Malam Allah ya rahama ya yi muƙaddima na wannan littafin nasa, wanda kuma mun ɗan faɗi kaɗan daga cikin wato labarinsa. Shi a Sheikh Al-Imam Al-Hafiz Abu Zakariya, wanda yawanci alkunyarsa da aka fi saninsa kenan, Yahya ibn Sharaf ibn Murri ibn al-Hassan ibn al-Hussein an-Nawawi ad-Dimashqi, wanda muka ce an haife shi a shekara ta 631 kuma ya rasu a shekara ta 676. Manufa yana ɗan shekara 45 ya rasu. Yana ɗan shekara 45 ya rasu, ba rayuwa yi mai rayuwa mai tsayi ba. Amma duk da haka Allah subhanahu wataala, kamar yadda muka faɗa a baya, ya sawa wannan abin nasa albarka. Kuma ya rayu a Dimashq, iya nan wajen, kuma a nan ya rasu. Allah ya rahama. Malam Allah ya rahama yana cewa alhamdulillahi alwahidil qahhari. Godiya ko dukkan godiya ta tabbata ga Allah wanda shi shi kadai ne alqahhar, wanda yayi galaba akan kowa. Alqahar bi ma'ana alghalaba, yayi galaba akan kowa kuma ya bi da kowa, ma'ana at-tadhallul wal isti'bad lahu, fa duk kowa ƙasa da shi yake. Saboda haka shi yasa ma ranar alkiyama zai ce mana limani mulkul yau, waye yake da mulki yau? Sai ce lillahi alwahid alqahhar. Ubangiji subhanahu wata'ala al-aziz mabuwayi, al-ghaffar mai yawan gafarta zunubai, mukawwirin laili ala nahar, mai jujjuya dare akan rana. Asalin kaur shine rawani. Manufa idan aka ce kaurul imama shine ka ɗaura rawani. To wannan mukawwir ɗin, Ubangiji subhanahu wata'ala kamar yana naɗa dare akan rana. Kuma wannan shine ɗaya daga cikin dalilan da malaman musulunci suka bayyana cewa ƙasa kewayayya ce ba wai shimfiɗaɗɗiya ba, kamar yadda misali ilimi na science ya tabbatar. Dama can malaman musulunci akan haka suke, saboda ba ka iya yin kaur sai abin da yake wanda yake kewayayye. Saboda haka mukawwirul laili ala nahar, Ubangiji subhanahu wata'ala shi yake wato naɗa dare akan yini, ya naɗa yini akan dare, tazkiratan li ulil qulubi wal absar, domin ya tunatar da waɗanda da suke da zuciya mai fahimta, wal absar da kuma tsinkaye. Ubangiji subhanahu wataala ya bayanin masu zuciya. Masu zuciya ba wai zuciya wannan naman tsokan ba, saboda ranar alkiyama waɗansu daga cikin kafirai za su ce laukunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sayyir, da a ce muna ji ko muna gani ko muna hankalta da mun zamanto haka, da mun zamanto wanda ya kamata. Kuma Ubangiji subhanahu wataala yake cewa da ya bayanin ayoyinsa ya ce liman alqasama wa huwa shahid, wa huwa shahid, wato wanda ya zamanto ya saurari maganar alhalin zuciyarsa rayayya ce, wal absar da kuma mabota tsinkaye. Wannan jujjuyawan dare Ubangiji ne faɗa a cikin Alkur'ani, wallazi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Saboda jujjuyawan dare in mutum yayi tsayi ya nutsu kan cewa an kwana an yi ni, an kwana an yi ni, wannan abu ne da zai sa mutum yayi tunani. Saboda na farko abu ne da baka iya tsayarwa ba, ko ka ki ko ka so sai an tura ka. Manufa kenan ka ga mutum ya kula ya kamata ya fahimci cewa ashe ba shi da iko akan waɗansu abubuwan, ko ya ƙi ko ya so Sai an yi dare, sai an yi rana, sai an yi dare, an yi rana, kuma a haka ɗin sassabe shi ake, ana rarrage shi, ko ya so ko ya ƙi. Saboda haka ashe kenan mutum ya kamata yi abin da ya kamace shi a wannan rayuwar, saboda wato jujjuyawar dare da rana. Wa tafsiratan li dhawil albabi wal i'tibar, kuma abu ne da mutane waɗanda suke da hankali, al albab al shine hankali, wal i'tibar da tsinkaye ko ɗaukan izina, suke wato tintintini ko suke kula da shi su kalli wannan abun. Allazi aiqadha min khalqihi man istafahu, Ubangiji shine wanda ya farkar da mutanen da ya so daga cikin bayinsa, ya farkar da su suka gane wannan al'amarin. Fazahadahum fi hadhihi dari, sai zamanto ya sa su kwaɗayinsu ba a wannan duniyar take ba, kwaɗayinsu a duniya ta gaba take. Domin abin da ya sa malam ya ce ya farkar da su, saboda kamar mutum ne ya zamanto zai yi balaguro, zai tafi gida inda yake gidansa da komai gashi can an riga an tana damar, sai ya zamanto yana cikin tafiya sai kawai ya tsaya, sai ya ga an ajiye abinci da waye, kuma aka ce marka ya tafi ko ina. Sai ya zauna a gindin wannan bishiyar da aka ajiye abincin, ya ci gaba da ci, ya yi baccinsa, ya manta da gidansa da iyalansa da komai nasa. Alhalin kuma ya san dare na zuwa, wato dabbobi na daji za su zo, sannan 'yan fashi za su zo, abubuwa da yawa za su zo su same shi a nan wajen. Kuma ko ya ƙi ko ya so, idan ya zamanto ya ɗau lokaci mai yawa, za a iya datse wannan hanyar, ba zai iya isa zuwa inda zai je ba. Kaga mai hankali ba zai zo ya zamanto ya bacci ya manta da wannan al'amarin ba. To wannan shine ma'anar zuhudu. Idan an ce zuhudu, muna fassara da gudun duniya, amma ma'anar zuhudu shine mutum ya fahimci abin da ya kamata ya yi, ya yi a lokacin da ya kamata ya yi, domin kar ya sarayar da abin da ya kamata ya samu wanda shi ya fi masa alkhairi da wannan abin da ya tsaya yi ana. Wanda shine ma'anar zuhudu, kuma malam zai babi a kansa na musamman. Ya ce wa shagalahum bi muraqabatihi, sai shagaltar da tunaninsu wajen muraƙabar Allah. Muraƙaba shine mutum ya rinka ganin Ubangiji yana kallonsa, Ubangiji yana dubansa, Ubangiji ya san abin da zai yi, kuma zai koma zuwa gare shi. Idan gyaran duniya gaba ɗaya ya ta'allaka ne da wannan muraƙabar. Inda a ce da muraƙaba, to komai mutum zai yi zai zamanto ya kula sosai. Kuma wanda ya zamanto ya kafircewa Allah, kamar yanzu misali yadda ake samun mulhidun waɗanda suke sun ce babu Allah gaba ɗaya, inda za ka ɗauke shi ka ce me yasa zai zamanto zan zamanto mutumin kirki, babu dalili. Saboda idan dai har ba lahira, babu kuma Allah, babu sakamako, to me yasa ba za ka yi sata ba? Me yasa ba za ka yi fashi ba? Me yasa ba za ka kashe wani ba? Saboda ka san babu komai a gaba. To amma muraƙabar Allah subhanahu wata'ala ita take gyara komai. Shine malam yake faɗa wa shagalahum, sai shagaltar da su bi muraqabatihi, da wato muraƙabarsa, ganin cewa yana kallon su kamar suna kallon sa, wa idamatul afkar, sannan kuma suka dawwama a wajen tunani yaya za su gamu da shi, wa mulazamatul itti'azi wal iddikar, sannan kuma suka zamanto lazumin su, manufa abin da suke dindindin a kai shine al-itti'az, su wa'azantu. Duk abin da suka gani a duniya zai zamanto wa'azi ne a gare su. Suna ɗaukan wannan sai su haɗa da wannan, sai su ce to wannan yana nuna cewa abu kaza ne zai iya faruwa. Saboda ita duniya duk wanda ya kula tun daga gidansa, tun daga haihuwarsa da kuma mutuwarsa, zai ga abu ne guda ɗaya, in ya duba zai ga zai wa'azantu. Yau in aka haihu zai ɗau wa'azi ga wanda aka haifo ɗin, da kuka zai zo duniya kamar baya so. Ran da kuma ya bar duniya da kuka za a rasa shi. Saboda haka tsakanin waɗannan rayuwar guda biyu, haihuwarsa an haife shi yana kuka, ya mutu ana kuka, a tsakanin waɗannan abubuwan babu wani jin daɗi da zai yi na sosai, face sai ya zamanto akwai wahala, akwai wato kad, wato rashin zama waje ɗaya. Tunda aka haife shi iyayensa su sha wahala da shi, yana miƙewa ya zamanto ya fara wahalar, ran da zai mutu ma zai bar waɗansu da wahala. Hakan nan rayuwar kuma take ta jujjuyawa. Saboda haka mutum sai ya ɗau wa'azi akan wannan, waliddikar kuma ya wa'azantu akai, azzikr kenan. Wa waffaqahum lid-da'bi fi ta'ati, sannan kuma ya datar da su suka zamanto kullum ƙoƙari suke su yi masa biyayya. Watta'ahubi lidaril qarari, kuma suna nan suna shiri Domin gidansu na asali. Shine Ibn al-Qayyim yake faɗa cewa fa hayya ala jannati adnin fa innaha manaziluka al-ula wa fiha al-mukhayyam. Yace hayya, kamar yana kiranka kai sauri, kai gaggawa, ina kiranka, ina neman ya zamanto ka yi ƙoƙari ka koma gidanka na farko, domin a nan ne kake da wajen hutawa, kake da inda za ka nutsu, inda za ka samu kwanciyar hankali. Domin wannan duniyar da kake gani waje ne da aka kawo mu ba da son ranmu ba, muke son mu koma asalin gidanmu. Asalin gidajenmu kuma aljanna ce. Annabi Adam aka fito da shi aka kawo mu nan. Waɗannan abubuwan guda huɗu duk sai mun yi, sai mun tsiraita, wani lokaci mu rasa abin da za mu zamanto mu tsiraita. Rana sai ta doke mu, aljanna wannan ba za mu samu wannan al'amarin ba. Wani fa rana ba ta doke mu ba. Mu ji yunwa a duniya, a aljanna ba za mu ji yunwa ba. Sannan mu ji kishirwa a duniya, aljanna ba za mu ji wannan kishirwa ba. To wannan abubuwa ne da ya kamata ka yi kwaɗayin komawa asalinka, ba ya zamanto ka wato ka shantake a wannan waje da ba wajen tabbata ba. Wal hadari mimma yusqituhu wa yujibu daral bawari, kuma mutum ya zamanto ya yi kaffa kaffa ga fadawa abin da Ubangiji subhanahu wata'ala zai sanya shi ya fushi da shi, kuma ya wajabta masa tabbata a gidan albawar na halaka, manufa wuta. Allah subhanahu wata'ala ya kiyashe mu. Wal muhafazati ala zalika ma taghayuril ahwali, ko mutum ya zamanto ya kiyaye wannan tare da jujjuyawar yanayi. Wata ran yana cikin wadata, wata ran baya cikin wadata. Wata rana a yanayin ana cikin kwanciyar hankali, wani lokacin ana cikin tashin hankali. Ya ga cewa zai iya dawwama a wannan yanayi, cewa ya san Ubangiji ne ka wannan, kuma za a fita daga cikin waɗannan abubuwan. To abin da malam yake so ya zamanto a tabbata a kai kenan a muƙaddimarsa. Wannan shimfiɗa ce yake yi, shi yasa ya ce ahmaduhu, ina gode wa Allah, tunda dama alhamdulillahi ya ce. Wannan alhamdulillahi ɗin, irin godiyar da yake so malam shine yake fassara maka irin godiyar. Ya ce ahmaduhu ablagha hamdin, ina gode masa godiya wadda ta kai matuƙa, ta kai ƙarshe a irin yanayin da za a gode wa Allah subhanahu wata'ala. Ya ce wa azkahu, godiyar da za ta zamanto mafi tsarkaka, irin wanda muke karanta a tahiya ko sai mu ce attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi, manufa mafi tsarkakar gaisuwa ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, shine abin da malam yake nufi ana. Wa ashmalahu, ya ce kuma mafi gamewa, in a ce akwai kalmar da za ta game dukkan gaisuwa ga Allah subhanahu wata'ala da godiya zuwa gare shi, to malam ya ce wannan nake nufi. Wa anmahu, kuma godiyar da nake yi wa Allah, godiya wadda za ta zamanto tana haɓaka, tana ƙaruwa, tana ƙaruwa gwargwadon wato lokaci da kuma tsawon lokaci. Imamun Nawawi ya faɗi wannan abin, ga cewa gwargwadon karanta Riyadu Salihin, gwargwadon rubuta mar cewa ya gode wa Allah akan wannan godiyar yake. Manufa kenan, za ga cewa da ya faɗa ɗin zuciyarsa insha Allah cewa da ikhlasin, sai Ubangiji ya karɓa. Kuma wannan godiyar da yanzu muka karanta godiya ce ta Imamun Nawawi, wanda mu ma muke fatan Allah subhanahu wata'ala ya yi mana wannan tagomashin. Kaga shi ladan wannan yanzu ya shiga cikin account ɗinsa na lahira. Saboda haka Imamun Nawawi, kamar yadda muka faɗa, Allah subhanahu wata'ala ya tsawaita masa wannan wa'an mawu. Kaga kullum kenan ana samun haɓaka, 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 kullum wannan abin nasa bai yanke ba. Kuma abin da ya kamata mutum ya yi a duniya kenan. Wa ashhadu an la ilaha illallah, ina shaida babu abin bauta da cancanta sai Allah, albarrul karimu, wanda yake shine mai samar da nagarta, mai ba da nagarta, mai son ayi nagarta, alkarimu mai baiwa, arra'ufur rahim, mai jin kai, mai rahama, mai jin kai, mai tausayin bayinsa, mai jin kan bayinsa. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma na shaida annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama bawansa ne kuma manzansa ne, wa habibuhu, wa masoyinsa ne, wa khaliluhu, badadinsa ne, alhadi ila siratin mustaqim, shine mai shiryarwa zuwa tafarki madaidaici. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wadda'i ila dinin qawim, kuma shine mai kira zuwa addinin nan miƙaƙƙe wanda babu karkata a kansa. Salawatullahi wa salamuhu alaihi, amincin Allah da tsiransa su tabbata a gare shi, wa ala sa'irin nabiyina, da Da kuma sauran annabawa, wa ali kullin, da alayen dukkan annabawa, wasa'iris salihina, da sauran bayin Allah nagartattu masu nagarta. Amma ba'du, malam bayan wannan godiya ga Allah da yayi sai ya ce to bayan haka, faqad qala Allah ta'ala, faqad qala ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wannan na sauri saboda mu cika she muqaddimar domin mu shiga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa nake dan jan karatun da dan gaggawa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ubangiji ya ce ban halicci aljanu da mutane ba sai dan su bauta mun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ba na son wani arziki daga gare su kuma ba na buƙatar su ciyar da ni. To malam ya ce wa hadha tasrihun, ya ce wannan bayyanawa ce daga Ubangiji bi annahum khuliqu lil ibada, an halicce su ne dan ibada. Saboda haka kamar Ubangiji yana ce mana duk wani abu da muka yi a duniyan nan ba ibada ba, to haƙiƙa mun yi wa kanmu ganganci. Misali, an yi hula ne dan a sa a ka ba dan a sa a ƙafa ba. Ko wani lokaci akan samu hula wadda ta zamanto misali mai arha ce, an mutum ya saye ta ba ta fi 5,000 ba, amma yana da takalmi kuma wanda ya saya ta takalmin 50,000, ko ba haka ba ne? Kaga da kai da ƙafa wanne ya fi daraja? Kai ya fi daraja. Sai mutum ya ɗauko wannan takalmi ya ce tunda takalmin nan ya fi tsada kuma kan kai ya fi daraja, bari in sa takalmi a kaina in sa kuma hula a ƙafata. Ko sai a ce mutum ya yi me? Ba shi da hankali. To kamar kenan haka ne duk abin da aka halicce ka domin sa baka yi shi ba, to hakika akwai wannan sifar akan mutum, kamar yadda Muhammad al-Sheikh Imam Muhammad al-Amin Shingidi yake faɗa a cikin littafinsa, dukkan wani abu da kaga cewa ka ajiye ba ibadar da aka ce kai kake yi a duniya ba, to wannan abin za a ɗaukar wa mutum kamar ya sauka daga kan abin da ya kamata ya yi. To idan ko mutum ya ɗauko takalmi ya sa a kansa, ya sa hula a ƙafa, kamar yadda aka ce tukuna ba cikakken hankali ko ba hankali a tare da shi, to kamar haka ne idan bai yi ibada ba. Na fata an fahimta. To ashe kenan musulmi abin da ake zato a wajensa dukkan abin da zai yi ibada ne. Ba kamar yadda misali ake ƙoƙarin takaita ibada, ibadar ta zamanto ka shigo masallaci kana ibada, ka tafi gida ba ibada ba ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ma'anar a dunkule, kowane irin abu zaka ɗauka ibada ne. Misali da a ce mutum zai kusanci iyalansa, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana baro-baro, mutum kusantar iyalinsa buƙatarsa ce, ya biya buƙatar nan tasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa za a baka lada akan cewa ka kusanci iyalanka. Sahabbai suke cewa ya Rasulullahi, mutum zai biya buƙatarsa ya biya sha'awarsa sannan kuma a bashi lada. Sai manzo Allah yake cewa ba ni ku bani labari, da zai je ya sa a cikin haram za a bashi alhaki, zai ɗau alhaki ko ba zai ɗau alhaki ba? Suka ce zai ɗau alhaki. Ya ce to kamar haka ma idan ya zamanto ya sa a ciki. Sai mutum yayi bacci, yayi bacci ba dan komai ba saboda yana tunanin bari in yi bacci da wuri dan in tashi da wuri in samu sallar asuba. Wannan tsawon baccin nasa yana cikin me? Yana cikin ibada. Ai shi yasa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maka idan zaka kwanta bacci ka karan kai alwala ka kwanta, mala'ika za a tanadan maka musamman yana kanka, yana nema maka gafara, yana nema maka Ubangiji subhanahu wata'ala ya maka rahama har ka tashi. Yaushe ake maka irin wannan? Idan ka idar da sallah, ko ka ce assalamu alaikum, lokacin da ka zauna kafin ka tashi ka fita, mala'iku kuma za su ce Allah ka gafarta masa, Allah ka ji kansa, Allah ka yi mar afuwa. Irin yadda ake maka kana me? Kana bacci. Akwai wanda a cikin mu zai rayu ba bacci? To kaga kenan bacci wanda wani abu ne da kake buƙatar sa amma baka yi ba ma akwai matsala. Ashe idan kai da niyyar wannan ibada, wanda za mu shiga babu niyya, domin ya zamanto mutum ya rinka gyaggyara abubuwa, domin wani lokaci yana nan yana zaune wani ya yi bacci ya fi shi samun lada, shi kuma watakila yana nan yana ta zikiri ko yana ta ibada, wancan da ya bacci ya zamanto ya fi shi samun lada. Na fatan an fahimta. To wannan kuma a babin niyya ne mutum zai fahimci cewa yaya ake ƙoƙari ya zamanto me za ka yi ya zamanto kai kana baccinka ko kana hutawarka ko kana cikin iyalanka kuna ta hira, kai kana samun lada, wani kuma yana ta ibada, ladan da zai samu in ya samu lada ɗaya kai kuma ka samu 100.
A irin wannan ta haka dama za ka yi wani fintinkau, kuma ba wani abu ne yake janyowa ilimi ya fi rashin ilimi ba sai irin wannan al'amuran. Kuma ilimin ya zamanto wanda za su koya maka dabarun da za ka iya gane waɗannan abubuwan, kuma suna nan malam zai yi mana bayani. Saboda haka mutum ya fahimci cewa duk motsi da zai yi ibada zai yi. Akwai ɗaya daga cikin magabata wanda za mu zo a cikin hadisan da malam zai gaya mana. Ai kasuwanci wani abu ne da mutum yake buƙata, ko mutum yana son ya yi kuɗi, mutum yana son ya tara abubuwa. Sai ya zamanto ya ce shi ya shiga kasuwanci ne saboda wani abu guda ɗaya. Wannan abun kuwa shine duk lokacin da ya yi wani abu a kasuwan nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai mar adda, zai ce kai wani Allah ya yi ma rahama. To idan ya zamanto manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk motsi da zaka yana cewa Allah ya maka rahama, me zai sa ba za ka je wannan wajen ba? Saboda ya faɗa maka cewa idan ka ɗan sassauta, misali ko da ₦5 ka cire in a cikin abin da ake sayarwa ₦100 ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ma rahama. Wataƙila wanne kana bin sa bashi, sai zamanto ka san cewa akwai matsala, sai zamanto baka yi mar wato yanayin yadda za ka firgita shi sosai ba, sai ka ɗan ɗaga mar ƙafa ce ba komai gobe ka zo. Ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ma rahama, kana halarto duk waɗannan abubuwan, me zai hana ka shiga cikin kasuwanci? An fahimci abin da malam yake nufi a nan? Saboda haka mu an halicce mu ne domin me? Domin mu yi ibada. To kuma wannan ibadar ka fahimci yadda za ka yi, sai zamanto duk motsinka da kake yi cikin ibada kake, zai zamanto ladan da za ka tara koyaushe ƙara kusantar mutanen bayan Allah salihai kake a duniya, sannan kuma da lahira lokacin da za a tashi, a lokacin da ka fi buƙatar cewa kana kusa da mutanen bayan Allah salihai, kana kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ai kamar taron duniya ne, wani yana can da ƙyar ma zai iya hango wannan shugaban, cewa wallahi ni ban hango shi ba saboda taro. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawan nan namu, yawan mu gwargwadon yawan aikin ka, gwargwadon yanayin yadda za ka iya zamantowa kusa. Akwai kuma ayyuka da manzon Allah ya gaya maka na ibada ne masu sauƙi, masu sauƙi, ba wanda ya san ma ka yi, kafaɗa da kafaɗa ma za ku shiga aljanna tare da shi. Saboda haka ya kamata ka dage ka san waɗannan abubuwan, dan waɗannan ne za su gyara maka zuciya. Idan suka gyara maka zuciyar nan, sai ya ga cewa kana daɗa matsawa, kana daɗa matsawa, Ubangiji subhanahu wata'ala kuma yana daɗa matso da kai. Malam yake cewa fa haqqun alaihim al-i'tina'u lima khuliqu lahu. Saboda haka ya cancanci duk wanda ya san cewa dan ibada aka halicce shi, al'itina ya mai da hankali zuwa ga abin da dan shi aka halicce shi. Wal iradu an hududi dunya biz'adati, ya zamanto ya ɗauke kansa daga abubuwan duniya waɗanda ba za su amfanar da shi ba domin ya yi zuhudu. Wani da yake cewa babin zuhudu zai zo dan akwai gurguwar fahimta da aka fahimci magabata ba fahimci abin da suke nufi ba. Shi yasa ma wani lokaci ake in an fassara da gudun duniya sai mutum ya ji cewa haba, ni duniyar yanzu da nake binta kuma ce in guje mata, wanda ko ba haka ba ne. Fa inna daru nafadin la mahallu ikhladin, domin ita duniya waje ne da za ta kare, ba waje ba ne da za ka dawwama a ciki. Wa markab huburin la manzilu huburin. Markab shine wanfa kwale-kwale ne da wannan kwale-kwalen zai tsallakar da kai, ba wai manzilu huburin ba ne, ba wai kwale-kwalen in ka shiga shikenan ka samu wajen jin daɗi ba kenan da za ka zauna har abada a ciki. Ya ce wa mashra'un fisamin la mawtinu dawamin, waje ne da dama an yi shi domin a rabu. Shi yasa suke ce maka abubuwan nan guda shida sai ka same su a duniya. Wato na farko za ka haɗu da wani kuma dole za ka rabu da shi, ko yana duniyar ku rabu da shi bayan da za ka yi, ya zamanto ya yi wani wajen, ya yi wani wajen. In yarka ce dole ka aurar da ita ta yi wani waje, in ɗanka ne ya fice daga gidan, wataƙila ma duniya ta kai shi wani waje can, kana can wani waje, shi ma yana wani waje, dole sai an rabu. Ko kuma ma kana kallo ya mutu, ya kuma kana rayu a matsayinka, dole sai an rabu. Duniya babu yanda za a yi sai an samu haɗuwa kuma an samu rabuwa. Wannan haɗuwa da rabuwa ƙa'ida ce ta duniya. Wani lokaci a yi farin ciki, wani lokaci a yi baƙin ciki. Baka isa ka ce za ka tsallake waɗannan abubuwan ba. Wani ya ƙaunace ka, wani ya tsane ka, wannan baka isa ka tsallake su ba a cikin duniya. Waɗannan abubuwan guda shida dole ne da su. Shi yasa malam yake cewa waje ne da za a rabu, Ba waje ba ne da za a dawwama, la mawtinu dawamin. Walihadha kana al-aiqad min ahliha hum al-ubbadu. Shi yasa malam yake cewa waɗanda suke ba su yi bacci, manufa sun zamanto sun shantake, hankalinsu ya gushe daga gare su ba, humul ubbadu, su ne waɗanda suke masu yin ibada a wannan duniyar, su ne waɗanda suke yin ibada. Wa aqalun nasi fiha humuz zuhadu, wanda kuma suka fi hankali su ne waɗanda ba su ɗau duniyar sun sa ta a cikin zuciyarsu ba, duniyar tana hannunsu ne, duniyar tana hannunsu, wanda su ne waɗanda suka yi zuhudu sosai, duniyar a hannunsu take. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu karanta a ciki. Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi zaɓi, wanne kake so ka zamanto, annabi sarki ko kuma annabi bawa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malaika Jibril yake ce mar an tawaba, ka karɓi wanda yake tawazu din. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamanto annabin Allah bawan Allah, ba annabin Allah wato sarki ko shugaba kamar Annabi Sulaiman misali. Aga Annabi Sulaiman da shugabancinsa da kuma mulkinsa da yadda Allah subhanahu wataala ya hore mar har aljanu suke mar waɗannan abubuwan, ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi rayuwa, kuma rayuwar tasa a matsayin kankana sarki yanzu misali, aga shigarka da yanayinka da wanda suke kewaye da kai ba daidai ba ne da shigar wanda yake bawan Allah wanda ya zamanto ba haka ba. Misali, idan ya zamanto kai sarki ne, ai kana buƙatar waje wanda zai nuna cewa sarautar nan ko, sannan kana buƙatar tufafi wanda zai nuna cewa kai sarki ne, kana buƙatar mutane kullum a tare da kai. Mu ɗau Annabi Sulaiman alaihi salam. Annabi Sulaiman ga mutane, ga aljanu, ga tsuntsaye, kowanne kuma sai ya fa ya bi su. Shi yasa aka ce mana wata faqada tsaira, sai je yake bibiyar tsuntsaye, wannan talatalan na nan, wannan ɗawisun na nan, wannan na nan, sai ga babu huda-huda. A matsayinka na sarki, in baka yi haka baka cika sarki ba. Ai sarki baya bacci kamar yanda wanda wato ba sarki ba ne yake yin bacci. In kai sarki ne to baccinka takaitacce ne, ko ka ki ko ka so, saboda lokacinka ba naka ba ne, na mutane ne. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma yakan yi bacci har akan tabarma karauni, wani ba irin wanda ake sakawa ta hannu karauni, ya zamanto har ma abin ya yi mar alama. Kaga sarki ba zai iya wannan baccin ba. In baccin ya zo kenan a matsayinsa na sarki, in ya zo masa lami lafiya, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka zai baccinsa, kuma ya tashi ko ba komai zai tashi ya ce wa Nana Aisha radiyallahu anha, hal indakum shay, kuna da wani abu da za ku ban abinci wanda zan dan ci? Ce wallahi ya rasulullahi yau dai mun tashi da komai ba. Yace fa inni sa'im, to shikenan ma na zarce azumin zai. Kuma yayi rayuwa, rayuwar da kowa yake burin ina ma zai samu sa'ada, kwanciyar hankali irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin mutum bai samu wannan kwanciyar hankalin yayi koyi da shi ba, za ga cewa rayuwarsa akwai tasgaro mai girma a cikin wannan rayuwa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shine shugabansu, kuma irin wannan zulun yayi, shi yasa ya zamanto hankalin ya fi zamantowa ya fi cika. Ƙarshen kamalar hankalin mutane an cika shi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala Allah ta'ala, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana ba mu misali, ya ce inna ma mathalul hayatid dunya, wato misalin ita wannan rayuwar duniyar, kama in anzalnahu, kamar ruwa ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar daga sama. Faqtalata bihi nabatul ardi, sai ya cakuɗa da wato tsirrai na ƙasa, tsirrai na ƙasa suka cakuɗa da wannan ruwan. Mimma ya akulun nasu, irin abincin da mutane suke ci na wannan tsirrai, wal an'amu, da dabbobin ni'ima. Hatta idza akhadhat al ardu zukhrufa, har sai da ƙasa ya banyarta ya fito ta yi kyau sosai, wa zayyanat, har ta wato ta ba da ƙaye, ta yi ado yanda idan ka zo ka ga shukar za ta baka sha'awa. Wa dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, har sai da masu wannan gonakin suka tabbatar, zannu bi ma'ana al-yaqin, manufa sun tabbatar da cewa gashi nan yanzu yabanya ta yi, shuka ta kai, za mu zo mu girbe wannan shukar tamu yanda za mu samu amfani. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ataha amruna laylan aw naharan, sai muka turo al'amarinmu wato na jarrabawa da yake samun 'yan adam
da daddare ko kuma da rana,
rana, ido na ganin ido.
Faja'alnaha hasidan, sai muka mai da ita kamar girbabbiya ba komai. Wani fa Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa wani abin ko bala'i ya zo ya ɗebe wannan shukar gaba ɗaya, kamar an girbe ta ba komai. Ka lam tagna bil ams, kamar ba jiya jiya ɗin nan take cike da abubuwan da mutane suke sha'awa ba. Kazalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Yace kamar haka muke bayyana ayoyi, muke rarrabe ayoyi ga waɗanda suke tunani. Haka za ka tadda mutum irin wannan rayuwar, idan ka ɗauka a rayuwar mutane za ga cewa waɗannan abubuwan haka suke faruwa. Idan ka ga mutum za ga cewa gashi nan gidansa ne, ya rayu yana da wadata, shi ake cewa kaza da kaza da kaza. Ran da ya kwanta ya mutu, ran da ya kwanta ya mutu, akwai wanda za ka ga cewa ko a nan garin an yi irinsu, za ga cewa matar za ta ce gaskiya ba za ta yadda a wanke mata shi a cikin falo ko a nan farfajiyarta ba, sai dai ko a tafi gareji ko a tafi gidansa ne. Gidansa ne, kuɗinsa ne, ba amma tunda ba a gama rabawa ba, amma za a ce gaskiya sai dai a kai shi can da motocinsa da komai, sai dai a nemo motar ɗaukar gawa. Shi yasa ma suke cewa daga wannan lokacin da ka mutu, farkon abin da mutane suke fara rasar maka da shi sunanka. Baka da suna a wannan lokacin. A fito da gawar, a yi wa gawar sallah, babu sunanka, babu wannan sunan. Ka allam tagna bil ams, kamar ba kai ba ne in ka fito kowa zai shiga, zai nutsu ya shiga taitayinsa, yana ganin cewa Alhaji ya fito, ko kuma yanzu tana iya yiwuwa abin nan yana kula da abin da nake, ko in a ce shugaba ne a wajen ma'aikata, kai ne ba wannan jiya, amma yau ana cewa fito da wannan gawar, ajiye wannan gawar, a ku juya ta nan, ku cusa mata ƙasa a wannan abin nan, kuma ba ku toshe can ba. Kana ji kana gani, inda mutum yana ji, mutum yana ji yana kallo, yanzu wane ne wane, ku za ku yi min haka, ku za ku yi min haka, har sai ka rufe shi ruf. Kuma daga wannan lokacin waɗansu ma suna gefe, wani tunaninsa iyalanka da ka bari, wacce a ciki zai tunanin cewa wataƙila in Allah ya sayar da za a daidaita. Allam tagna bil ams. A nan garin akwai waɗanda za ga direbobinsu ne, manyan masu kuɗi ne, amma direbobinsu ne suka aure matayensu. A nan garin, ba wai a wani gari nake baka labari ba. Kuma yana nan inda bai isa ya tsaya ya shigo wannan abin ba, a nan yake abin nan ɗinsa. Shi ne Ubangiji subhanahu wataala yake ba mu to don gudun cewa kar mutum ya zamanto bai yi abin da ya kamata ba kuma ya tafi, ya zamanto wannan a manta da shi, to yayi aikin alkhairin da zai zamanto zai gode wa kansa. Don farkon abin da ya kamata shine ba mutane su gode maka ba, kai ka gode wa kanka, ka burge kanka lokacin da ka je lahira, ka ce kai alhamdulillah na yi wa kaina wato kan da garki, kuma na yi wa kaina abin da ya kamata. Shine abin da ya kamata. Wal ayatu bi hadha al ma'na kathiratu. Malam yake cewa ayoyi a irin wannan zubin suna da yawa, shi yasa kuma malam ya kawo ya ce wa laqad ahsana al qa'il, ya ce wannan mai waƙen ya kyauta inda ya ce inna lillahi ibadan futuna. Hakika bayin Ubangiji subhanahu wata'ala yana da waɗansu bayi masu kaifin hankali da tunani. Tallaqud dunya wa khaful fitana, wato sun yi wa duniyan nan saki uku, suna gudun tsoron kar su fada cikin fitina, suna fada kar su fada cikin fitina. Fakkaru fiha falamma alimu, sun yi tunani a cikin wannan duniyar yayin da suka gano cewa annaha laysat li hayyin watana, cewa ba wajen zama ba ne ga wanda yake rayayye. Yace ja'aluha lujjatan, sai suka sanya duniya ta zame musu kamar igiyar ruwa. Yan mutum ne ya fada cikin igiyar ruwa, kwale-kwalensu ya wato ya fashe, sai zamanto igiyar ruwa na jujjuyawa. Me ya kamata yi? Sai zamanto ya yi safin, kamar muna nufin safin irin yadda ake ɗin ya kama wasa akan wannan igiyar ruwa yana tsakiyar teku. Ko bai kamata yi shine ya riƙe wannan katakon da yake tare da shi duk inda igiyar ruwan ya bi, ba dan komai ba saboda ya tsira. To kamar haka ita wannan duniyar take. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, sai zamanto suka riki kyawawan ayyuka ya zamanto shine kwale-kwalensu da zai tsallakar da su ya kai su gaba, domin mutum ya juya ya ga cewa kai yanzu da a ce ina cikin wannan igiyar ruwan da Allah ne subhanahu wata'ala ya sani. Yawanci mutane ba mu iya sanin yanayin yadda tashin hankalin teku yake ba sai wanda ya shiga teku. Ko jirgin sama ba shi da tashin hankalin da zaka leko kamar teku.
Yadda za ka rinka ganin yadda jirgi yake tafiya ɗin nan, tashin hankalin ya kai tashin hankali. Gaba da baya, gabas da yamma, kudu da arewa, ba kowa sai Allah subhanahu wataala. Sama ta haɗe da ƙasa, saboda kawai gani za ka yi kamar ina babu ka, saboda yanayin yadda za ka rinka gani, kuma ka rinka jin cewa abubuwa daban ne a cikin wannan ruwa. Wanda bai shiga teku ba, bai shiga ba, saboda haka ba zai iya sanin wato igiyar ruwa. Idan igiyar ruwa a murɗa, wato yanayin kawai sai dai kawai addu'a Allah subhanahu wataala. Kuma komai girman jirgi, komai girman jirgi, komai kirar da aka yi masa, hakan nan Ubangiji subhanahu wataala in ya so shi yasa wato kamar igiyar ruwa ne kana ciki ana mummurɗawa. Saboda haka ƙoƙarin da zaka yi, mai yanda malam zai zo ya kawo mana hadisai da yawa waɗanda na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da ayoyi, me ya kamata ka yi a lokacin da zaka bar duniya zai zamanto kana tsananin farin ciki, kana tsananin farin ciki. Akwai ɗaya daga cikin hotuna da ake yaɗa kwanan nan, za ga cewa dukkan Falastinawa waɗannan yaran da ake kamawa ko ake harbiya suna murmushi. Mutum ya rinka mamaki me yake samun waɗannan yaran ne, an kama su ana abin nan ɗinsu, za ga sun ɗaga hannu suna cikin murmushi, an harbe su, waɗansu sun mutu ɗin za ga da murmushi a abin nan ɗinsu. Me janyo waɗannan abubuwan? Yanayin yadda duniyar dama yanayin da suka ɗauke ta wani abu ne daban, ba irin yadda waɗansu suka ɗauke ta ba. Ba kamar yanzu misali ana yi wa mutum wani abu a wannan lokacin a irin yanayi namu, sai ga cewa komai ya hargitse ba, komai ya hargitse. Kuma malam zai mana bayanai da hadisan da zai kawo mana, za ga cewa in dai dan mutuwa ne, in dai dan mutuwa ne da ake tunani, to kai ka san wajen wanda za ka je, kuma wajen wanda za ka je ɗin nan kai ka san ya fi. Shi yasa Bilal ibn Abi Rabah a lokacin da zai bar duniya, matarsa Hind tana kuka, tana cewa yanzu za ka mutu ka bar mu, za ka yi kaza, tana kuka. Shi kuma yana yin waƙe na cewa gadan alqal ahibba Muhammadan wa sahba, gobe gobe goben nan shi kenan na haɗu da masoyana Annabi Muhammadu da sahabbansa. Wanda tunaninsa kenan, kaga me zai tayar mar da hankali? Dama shauƙinsa, tunaninsa, yaya yau za a ce ya gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya koma zuwa gare shi, ya haɗu da abokansa. Idan mutum ya zamanto yana da irin wannan tunanin, shine zai zamanto ya mutu yana farin ciki, wani ma ya zamanto ya kalle shi ya ce wannan lafiyarsa kalau. Amma ya zamanto mutum ya shekara 80, 90, amma zai mutu hankalinsa ya yi in ya yi dubu ya tashi ya hargitse. Wannan shine abin da mutum ake gudu a duniyar, shine ya zamanto malam a cikin hadisan da za a zo, ya za a yi mutum ya zamanto zai ji cewa ƙaunar Allah da ƙaunar bayin Allah a samansu gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya san cewa su ne abokan tarbarsa, kuma ana yi marmara ba kan cewa ya taho, tunda ya san zai tafi. To tunda ka san zaka tafi ina mutuwar nan ba za a fasa ba, babu wani wanda dan wayansa da dabararsa za a fasa mutuwa, mutuwa sai an mutu. To amma ka mutu kana cikin farin ciki ba ka mutu kana cikin tashin hankali ba, shine abin da ya zamanto abin da yake gaban mutum. Fa idza kana hadha haluha ma wasaftuhu, idan ya zamanto wannan shine yanayinta kamar yadda na sifanta maka, wa haluna mu kuma mu, wa ma khuliqna lahu, da abin da aka halicce mu saboda shi, ma qaddamtu, shine abin da na gabatar maka akai. Yace fa haqqun alal mukallafi, ya zamanto lallai akan mutum wanda yake mukallafi, an yadhhaba bi nafsihi madhhab al akhyari, ya ɗau hanya ko turbar mutanen kirki, wa yasluka maslaka ulin nuha wal absari, ya ɗau wato hanya ko irin tsari tsarin waɗanda suke da tunani da kuma tsinkaye, wa ya ta'ahaba lima ashartu ilayhi, kuma yayi tanadi zuwa ga abin da na yi ishara zuwa gare shi, wa yahtamma bima nabbahtu alaihi, kuma ya himmatu wajen fahimtar abin nan da na yi ishara zuwa gare shi. Wa aswabu tariqin lahu fi dhalika, ya ce mafi hanya mafi daidai akan yanayin yadda zai gane wannan, wa arshadu ma yaslukuhu min masaliki, shine kuma wato mafi shiryuwar tsari da zai bi domin ya ga ya ɗau ya hau kan wannan turbar, shine malam ya ce at-ta'addubu, ya ladabtu bima sahha annabiyina sayyidil awwalina wal akhirina, da abin da ya inganta na hadisai daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shugaban mutanen farko da shugaban mutanen ƙarshe.
Wannan kamar yadda na faɗa a wancan karatu na wancan satin, cewa ne al'adab. Idan mutum ya rasa wannan at-ta'addubu ma Allah, shine abubuwan da malamin zai fara gaya mana. Sannan at-ta'addubu ma al-khalq, at-ta'addubu ma Allah da at-ta'addubu ma al-khalq su ne suke sanya zuciya su gyaru. Wanda misali za mu karanta, misali a cikin at-ta'addubu ma Allah shine za ka yi ikhlasi, in ka san yana kallon ka, za ka yi takawa, za ka yi tauba, za ka yi inaba, za ka yi raja'i da duk waɗannan abubuwan da aka ambata. Sannan at-ta'addubu ma al-khalq, ladabi, ka ladabtu tare da mutane, wato ladabin da zaka kasance tare da mutane da kuma abin da yake kewaye da kai. Kafin abin da yake mutane, abin da yake kewaye da kai, ya zaka ci abinci, ya zaka sha ruwa, ya zaka yi waɗannan abubuwan. Wataƙila wanda ya ce to me alaƙar waɗannan da gyaran zuciya? Cin abinci me alaƙarsa da gyaran zuciya? Cin abinci na ɗaya daga cikin abubuwan da suke janyo gyaruwar zuciya, wanda za mu karanta a ciki tunda malam zai bayyana mana. Inda kaga misali ka ɗau hadisi guda ɗaya da malam ya kawo a ciki wanda za mu zo mu karanta. Inna Allaha yuhibbul abda idza akala al-aklata an yahmadahu. Allah yana son bawa idan ya ci abinci ya gode wa Allah. Idan ka ci abinci me za ka yi? Bismillahi ko alhamdulillahi, ko ba haka ba ne? Ashe kenan idan ka ci abinci bayan ka gama ka ce alhamdulillahi, me za ka samu kenan? Soyayyar Allah. Idan ka samu soyayyar Allah, Allah ya zama yana son ka, me zai kenan? Sai ye kuwa a samansa, sammansa gaba ɗaya ya ce ku bayina mala'iku ina son wani, saboda haka kuma ku ƙaunace shi. Ko ba haka ba ne? Idan suka yi wannan shelar aka zo aka ƙaunace ka, sai kuma a sanya a ban ƙasa kuma ya zamanto baka da matsala da yawa. Idan ya zamanto baka da matsala da mutane a duniya, ya rayuwarka za ta kasance? Sai ta yi me? Sai ta yi kyau. Zuciyarka ba ka zamanto kawai ka fito ka ce yanzu haka daga ganin wani ma wallahi haushi na yake ji, yanayi mun kaza da kaza da kaza. Saboda ai rayuwar kenan a wannan lokacin. Yanzu aka tun da ga ka gani ba kuma abin nan ya fito, wataƙila shi wani abin ya dame shi ko an samu matsala a gida ya fita bai kalle shi ba, ki ka gani ma saboda hassada da ya ga yadda na shiga ko sallama bai yi min ba. Ita ai duk ina ganin irin su, ina gani in ka je kasuwa haka, in ka je to wanda ya zamanto da irin wannan cutar a cikin zuciya, ta zai iya rayuwa mai kyau? Rayuwa mai kyau kaga ba zai rayuwa mai kyau ba. Shi yasa za ga cewa wanda ya zamanto mafi tsarkakan zukata, wanda ya rayuwa mai kyau ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a lahira ba haka sha ba sai ya zamanto zuciyarka illa man atallaha bi qalbin salim. To wannan salamar, salamatul qalb din, shi yasa aka ce mana mu ringa cewa assalamu alaikum, assalamu alaikum, aminci ya tabbata a gare ka, domin mu samu wannan salamar. Kaga abinci kenan ka samu me? Ka samu ka ladabtu da ladabin abinci, sai ka samu kusaci zuwa ga Allah. Amma idan ya zamanto baka iya waɗannan abubuwan ba, to waɗansu abubuwan da kake ganin kaɗan ne ba masu muhimmanci ba ne, sai su yi ta tsere maka. Kuma idan suka tsere maka, wannan gyaran zuciyar da za ka ƙara kusaci zuwa ga Allah, kai ma ka rayu lami lafiya, sai su yi maka nisa. Zai zamanto mutum ya ta kama kame, ya ta shaye-shayen magunguna, likitoci su ta bashi magani, ya ta sha, ya ta sha, a ce to wannan dai sai dai ya ta manajin, ya ta manajin dai har abin nan din abin nasa ya zamanto chronic. To kuma abin da ake gudu kenan a yanda musulmi zai zamanto ya nisanci waɗannan abubuwan. Wa akramis sabiqina wallahiqina, mafi girma a cikin waɗanda suka gabata da waɗanda za su zo baya, mu kenan da wanda duk za su zo bayan mu. Salawatullahi wa salamuhu alaihi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa ala sa'irin nabiyina, kuma ya tabbata ga sauran wato annabawa baki ɗaya. Wa kad qala ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa ta'awanu, ku yi taimakekeniya, alal birri, akan nagarta, wa taqwa, da kuma abin da zai sa ku tuna Allah da sa ku taqwa. Sa ku taqwa ana fassara da tsoron Allah, da ina kaucewa fassara da tsoron Allah saboda wannan wani ɓangare ne na cikin taqwa da taqwa, wanda kuma taqwar za mu zo mu yi babi a kansa, mu ga me malamai suka faɗa akan taqwa, don mu zai zamanto ba kawai a ringa mutum an ce tsoron Allah, tsoron Allah kamar wani Allah abin tsoro ne kamar yadda na faɗa a can ba. A mu mai da Allah subhanahu wata'ala ya zamanto abin ƙaunar mu, wanda shi ne zai janyo muna jin tsoron abin da za mu rasa a wajensa, ba muna jin tsoron gamuwa da shi ba. Malam yake cewa wa qad sahha. Me yasa malam ya kawo wannan ayar? Domin ya nuna maka cewa ya wallafa wannan littafin ne domin babin ya taimaka maka Kai ma ka taimaka ka karanta. An yi taimakekeniya tsakanin mu da Imamun Nawawi akan nagarta da kuma takawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wa qad sahha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Malam Allah ya marhama ya ce ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annahu qala, cewa ya faɗa, wanda waɗannan hadisan za su zo za mu yi bayanin su da wanda yanda ya fi haka tsayi, amma a nan tunda mukaddima ce za mu karanta su haka. Ya ce wallahu fi auni abdi, Allah yana cikin taimakon bawa, manufa zai ci gaba da taimakon bawa, ma kana al'abdu fi auni akhihi, matuƙar wannan bawan yana cikin ƙoƙarin taimaka dan uwansa. Manufa duk yayin da kaga cewa ka shiga taimako, kana ƙoƙarin taimakawa dan uwanka, to ka tabbatar kai kuma taimakon da Allah zai maka ya fi taimakon da kake wa wannan bawan. Misali, yayin da ka tabbatar dan uwanka ko a kasuwa ko a gida ko a ma'ina ne ya fada cikin matsala, ya fada cikin matsala, kai kuma ba abin da zaka iya ba, ba kuɗi zaka iya ba ka iya fito da shi ba, me ya rage maka? Addu'a ko? Yawwa, addu'a da zaka yi masa, ka ce Allah ka bawa wane kaza da kaza da kaza, kana yi mar addu'a. To wannan addu'ar da kake yi, kaga kai a matsayinka na mutum bawa na Allah subhanahu, in Ubangiji ya so ya karɓa, in Ubangiji kuma bai so ba sai me zai zamanto ba za a karɓi wannan addu'ar ka ba. To amma Ubangiji zai turo maka kai kuma mala'ika ya tsaya a kanka. Idan ka ce Allah ka bashi kaza, ka fitar da shi daga cikin wannan, to wannan a wannan lokacin shi kuma wannan mala'ikan zai ce Allah irin abin da ya roƙa, Allah ka bashi irin wannan abu. Da addu'ar ka da addu'ar mala'ika, wata addu'ar za fara karɓa? Manufa idan ka ne wa ɗan uwanka addu'a, wa ya fi, wato wa kake wa gata? Shi kake fara yi wa gata ko kanka? Saboda haka ka'idar taimako ke. Ka'idar taimako koyaushe idan kana yi, Ubangiji subhanahu wataala ya shiga cikin lamarinka. Idan Ubangiji ya shiga cikin lamarinka, to kai da wannan ba wato babu hasara kenan a ciki. Wa annahu qala, kuma da Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man dalla ala khairin, duk wanda ya zamanto ya shiryar zuwa wani aikin alkhairi, falahu mithlu ajri fa'ilihi, yana da irin ladan wanda ya aikata wannan. Ma'ana misali ka zo Allah ya baka ɗa, misali waɗanda ba su da ɗa shi yasa ba su da wannan gara basa. Misali Allah ya taimake ka ya baka ɗa, sai ya zamanto sai ka koya mar Fatiha, ko ka koya mar Fatiha, ka koya mar alkhairi. Duk ran da ya karanta Fatiha kana da wannan ladan. Duk wanda ya koya wa ladan, ya koya wa Fatiha, kana da ladan koya masa da kuma ladan karatun wancan har zuwa tashin alkiyama. In dai wannan wato silsilar da ka koya wannan ta hanyar aka koya, kana da wannan ladan. Waye zai iya kamo ka? Yasa irin su Imam Bukhari, irin shi kansa Imam Nawawi da za mu karanta, sai dai kullum mu ta'adda Allah ne ya sa mu iya tunkaro su. Amma gwargwadon karatun da muka yi, iya wanda suka saurara, Imam Nawawi yana da ladan mu gaba ɗaya. To in kana tunanin zaka kamo shi, ya kamata ka yi? Ya kamata ka yi? An ka koyar yana da ladanka. To kuma wannan shine ɗaya daga cikin kurakurai da yawanci muke yi, sai ga cewa wato Fatiha ma ba lalle kai ka koya ɗanka ba. Shi yasa wani bawan Allah yake cewa yana yin wasiya ga iyaye, kar ka yadda wani ya koya ɗanka Fatiha. Ba wai kana yi mar bakin ciki ba, amma wannan ladan da za a karanta sau 17 ya zama to kai kana da wannan ladan, saboda baka san iya shekarun da ɗanka zai yi ba, baka san sau nawa zai karanta ba. To kuma duk alhamdu da zai karanta, kaga harafi 10, harafi 5 kenan ko lada 50. To har zuwa ƙarshe wala bali ɗin nan gaba ɗayan wannan ladan, wannan ne malamin islamiyyar shi yake ɗauke, ko malamin makaranta allo a lokacin gaba ɗaya yana nan ya sha babbar riga, ya sha wahala a rayuwar duniya. Kana ganin abin nan, sai ka je sai ga cewa 'ya'yan duk unguwar gaba ɗaya karatun yana ta zuwa wajensa. In ka tarar sai ka tarar da shi him akan lada, ya za ka kamo shi? To kai ƙoƙari Allah ya kalli kai ma ka wuce Fatiha, ka dage ana yi ana yi ɗin nan Fatiha dai kam ni na koya musu wannan, kuma ragowar malamin islamiyya ya je ba zan iya da shi, amma dai yana ta karanta Fatiha kullum sai an karanta Fatiha, ni ma ina da kaso na a ciki. An gane? To wannan yana da muhimmanci sosai, shine Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ƙoƙari ka shirya zuwa alkhairi. Wannan hadisin zai zo mana da kissar me ya faru manzon Allah ya faɗi wannan hadisin zai zo. Wa annahu qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man da'a ila hudan, duk wanda ya kira mutane zuwa wata shiriya, kana lahu min al-ajri mithla ujuri man tabi'ahu, yana da lada irin ladan wanda suka bi shi akan wannan hanyar. La yanqusu zalika min ujurihim shay'an, ba tare da an tauye musu komai a cikin ladan su ba. Za a ba su lada cikakke, kuma za a ɗau irin wannan cikakken da aka ba su duk ɗaiɗaikun su sai a ba wanda kuma ya kira su zuwa kan wannan harkar. Wa annahu qala li aliyin radiyallahu anhu, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce fa wallahi, na rantse da Allah, wannan shi ma zai zo a nan gaba, li an yahdi Allahu bika rajulan, Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta hannunka, khairul laka min humurin ni'am, shi ya fi maka akan jajayen raƙuma. Jajayen raƙuma shine a lokacin mafi girman arzikin abin hawa da ake da shi. Saboda haka ka tuna motoci da suka fi kowanne tsada, irin su Lamborghini, watakila irin su Ferrari, su waye, ya zamanto ka tara su irin waɗannan abubuwan. To da za ka tara su a wannan zamanin, ka shiryar da mutum ɗaya ya fi ka tara su gaba ɗaya irin waɗannan manya-manyan motocin da babu kamar su. An fahimta? Saboda haka za mu tsaya a nan, duba da cewa na ba da ni cewa lokaci ya yi. Za mu ƙarasa hadisin mu shiga cikin babin ikhlasi insha Allah. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya gafarta wa malam wanda ya wallafa wannan littafin da iyayensa da raguwar musulmi baki ɗaya, saboda addu'ar da ya ce mu rinka yi masa kenan duk lokacin da muka karanta. Roƙi Allah ya gafarta masa, ya gafarta iyayensa, ya gafarta malamansa, ya gafarta wa sauran musulmi. Zai zo ya faɗa a nan gaba. Allah subhanahu wata'ala mu kuma ya amfanar da mu da abin da muka ji. Allah subhanahu wata'ala ya sa mana ikhlasi a cikin al'amuranmu, a cikin maganganunmu da kuma ayyukanmu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.